Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke kiran masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'i keɓance wanda ke da tasiri da alfanu ga rayuwar mutane, kuma mu kawo masana waɗanda suka jibanci al'amarin, mu ba su dama domin sharhi su kuma yi mana fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da muke tattaunawa akan gaba. Muna nan cikin tattaunawa ko kuma hira ta musamman da muke yi na bikin cikar jihar Zamfara shekara 26 da haihuwa. A jiya mun yi hirarraki ɓangarora daban-daban, yau ma kamar kullum da izinin Allah za mu tattauna akan maudu'in da ke banci sha'anin harkar ilimi a makomar jihar Zamfara. Za mu kalli shekara 26 bayan ƙirƙirar jiha, meye makomar ilimi a jihar Zamfara? Ina jihar Zamfara ta soma a 1996? Ina muke yanzu? Shin mun cimma gabar da ya kamata a ce, ko kuma mun cimma muradin da ya kamata, ko akwai wani naƙasu wanda ya hana mana cimma muradin da muke so? Me ya kamata a yi wanda ba a yi ba kila jihar Zamfara take inda take ga harkar da jibanci sha'anin harkar ilimi? Idan muka dubi sauran jihohi guda huɗu da aka ƙirƙiro jihar Zamfara tare da su, shin wai da mu da su me ake ciki? Wane ne gaba kuma wa ya kasa kai? To duk wanga sharhin dai mun kawo tsohon darakta a kuma sananne a wannan shiri namu a tashar Musa Sama'ila Mudi Tsafe. Za mu yi waiwaye a don tafiya a duk abin da ya faru daga ƙirƙirar zuwa yanzu da su aka yi ga abin da ce baci sha'anin harkar ilimi, kuma suna da stake na su ba mu bahasin mi ya faru, mi an kai daidai, mi an kasa yin daidai, kuma bisa wa'annan irin dalilai. Kuma kamin a yi jihar Zamfara ya yi aiki a ma'aikatar da ta ilimi tun ana jihar Sokoto, so yana da comparative indicators waɗanda zai aza Zamfara a bisa ma'auni, kuma ya ba mu nashi hasashe na yadda yake gani da kuma shawarwari da makomar da yake kallon mu jiha a ɓangaren sha'anin harkar ilimi. Ranka ya daɗe, mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan shiri, kuma kai tsaye ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shirin. A ranka ya daɗe, jihar Zamfara ta cika shekara 26.
Na'am.
Ina so in ji naka sharhi personal.
Na'am.
Shin ka gamsu da inda ake a matakin jiha generally?
Na'am. Na'am. A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu a wannan kafa, assalamu alaikum. To, zahirin gaskiya, mun yi murna ƙwarai da gaske da aka kirkiro jihar Zamfara daga tsohuwar jihar Sokoto, domin mun samu gashin kanmu. Amma idan ka tambaye ni fi sabilillahi, shin na gamsu da abun da ke faruwa jihar Zamfara? To magana guda ce, wallahi ban gamsu ba. Domin ci gaba da ya kamata a samu, to gaskiya ba a same shi ba.
Generally.
Generally. Domin in ka ɗora Zamfara bisa ga skelin jihar Zamfara tun kamin a ƙirƙiro jihar Kebbi, a lokacin in dai ga abin da ya shafi ilimi ne, wannan ilimi na boko da ilimi na addinin musulunci, ɓangaren ilimi na boko, 'yan birnin Kebbi su za mu ce a tsaranmu ko kuma sun ɗara, sun shiga gabanmu. Amma a tsohuwar jihar Sokoto, maganar ilimi na zamani ba a maganar Sokoto. Abinda ake magana ko dai ya Allah birnin Kebbi ko Zamfara. A Sokoto University, A College of Education Sokoto, president na student union ko dai ya zama ɗan Birnin Kebbi ko dai ya zama ɗan Zamfara.
Babu magana Sokoto.
The staffing ma na institutions ɗin, lecturers ɗin institutions ɗin Daga 'yan Kebbi sai 'yan Zamfara.
ko yanzu.
So we have dominated. Magana Sokoto bata ma taso ba. Ko yanzu I have more classmates 'yan Birnin Kebbi than classmates 'yan Sokoto. They were very few. So kaga lokacin were in the forefront akan harkar ilimi. Amma all of a sudden an yi jiha, kaga abin da muke tsammani mu sustaining that momentum, mu samu ci gaba.
Ko kuma mu ɗara.
Ko mu ɗara. Amma sai kaga cewa yau an waye gari, for how many years sai da Sokoto ta State University kamin ma Zamfara ta yi tunanin is high time ta yi tunanin yin ma university, saboda babu waɗanda ya kamata su je university. So kaga generally za ka ɗauki cewa babu wani ci gaba gaskiya. Bayan muka ci as far as ilimi is concerned.
To yanzu mu ɗauki shi harkar ilimi.
Na'am.
Shin ranka yaɗe, shin plan abba mu daga harkar ilimi a jihar Zamfara, ko ƙwararrun da ya kamata su ta da sha'anin ilimin ne babu, ko interest ɗin gwamnati ne a babu ga harkar ilimi daga ƙirƙiro ta zuwa yanzu naka magana generally? I want to know where did the problem lies. Shin ba plan ne ko ba ƙwararrun ne ko direction, sense of direction na gwamnati is not geared toward ilimi?
To zan ce duka ukun sun shiga ciki.
Har da rashin ƙwararrun?
Wa a'a, ba wai ƙwararri ba. Plan, unfortunately, da aka yi Zamfara ba ta da Babu da a general blueprint for Zamfara ko da aka yi Zamfara.
Muna da educational development plan. Ba ma wai Zamfara, ga education general.
Education din ma. Amma ai Sokoto mun taso da plan daga Sokoto. Abun kunya, jihar Kano a all Sokoto State ta zo lokacin da muna haɗe ta anso policy, science policy a Sokoto aka zo aka aro, Kano ta je ta yi implementing.
Suka yi model schools na science.
Suka yi model schools na dawaki. The whole of Kano State with that population created only two science secondary schools, Dawakin Tofa da Dawakin Kudu. Some years back, shekara 10 zuwa baya, duk inda ka ga Bahaushe guda uku consultant, one is from Kano. They dominated. Ba ai menene da Bahaushe ke cewa, ba numbers ba, albarka abu.
Albarka.
They equipped Dawakin Tofa da Dawakin Kudu. They were faithful to their plan. But when we come down to Zamfara,
Mu ma ai mun fara da model science school.
What to our problem is, Kamar yanzu da muka fara science secondary school Gusau, science secondary school Shinkafi, wallahi they started very well.
Amma akwai Gusau?
They were doing very well. Yaran su were going to universities kuma they were performing in the Nigerian universities. But along the line, we were not faithful to the policy. Sai ya zama one, yaran ana sa interest ga yaran da ya kamata su je makarantar. Wasu do not necessarily have the science background ko kuma shi ɗan adam kowane Allah subhanahu wa ta'ala akwai inda Allah ya sa mashi hazaka shi. To uwaye musamman ma masu ilimi su suka yi kowa shiga cikin wannan haɗari, su da suka san abin kuma suke shiga cikin haɗari. Sai ya zama kawai uba ya yi tsaye wai dole ɗan shi likita yake son ya zama ko kaza yake son ya zama.
Ko da bai da capacity.
Ko da bai da capacity na wannan, ba nan ne Allah ya sa hazaka ba. To sai aka je aka ɓata Ministry of Science and Technology ta Zamfara with serious interest ta manya ta aka yi ɗayan tsoron. And that was eventually sai abubuwa suka lalace. Makarantar ta ba an san sunanta. Sannan ba nan gizo ke saƙa ba. Ai babban bala'in da muka samu, I'm not accusing the government seriously, but that was it. Yana yiwa ko da kana da ƙudiri mai kyau, to wasu na iya shiga su yi hijacking ɗin shi sai ya lalace. Lokacin da aka ƙirƙiro jihar Zamfara, JB has done his best in mobilizing duk district ɗin da a Zamfara Ya je to mobilize people su fahimci future ɗin Zamfara lies with education. And that was the first attempt lokacin JB. An ɗaya ƙoƙari a presenting papers wanda supposed to serve as a guideline for blueprint na development ɗin Zamfara, which it could not see the light, aka kasa aiwatar da shi. To zuwan gwamnatin siyasa ta farko, maimakon Yarima ya yi ƙoƙari na kiran mu all stakeholders a zauna a tsara yanda za a ilimi zai ci gaba. Ban mantawa, Yusuf Zugai, principal na Zakas a wannan lokaci, da mai gida Moriki da ni, ni ne sakatare na academic subcommittee na yadda za a gyara ilimi a jihar Zamfara. Mu aka tura muka je har Benue to study Benue examination. Na babban matsalar da aka samu, wannan matsalar to date ta WAEC da NECO na aka fara kirkiro ta. Shi Yarima ya yi tunanin don ya taimaka ma ilimi, bari duk principal ɗin da ya na ɗaya a WAEC da NECO A biya mashi Makka.
A biya mashi Makka.
To ƙudirin son Makka sai ya zama principal sai suka watsar da serious teaching and learning, sai suka koma ma wajen leakage, mass leakage. Yaron Zamfara zai zo yana da 6 credits, 7 credits, amma bai san komi ba, don kowa na struggling ya samu kujerar Makka. At a particular point in time, mai gidana yana nan da rai, Bahaushe na cewa Allah ji kanshi ba da ya mutu ba. Subhanallah. DME then yana director higher education a Ministry of Education, Dan Tagi.
Na ɗan take.
Sokoto University har kiransu ta yi. Misa yaran ku ke zuwa da 6 credits, 7 credits, very nice. Mu zo two matrix su haɗe, they cannot perform.
Ba ansa.
Na ce ranka da biyu ka ce wasu ce to ai ka san ba asar da ake iya bayarwa ba ce. Na ce to in ba mu iya ba su ita, mu dawo gida mu faɗa maka mu gaskiya. So waɗannan abubuwa sannu a hankali ya kawo abun maimakon a ci gaba sai ya zama da quality of instruction yana lalacewa. Of course, in the old Sokoto State, Malam Yahaya Abdulkarim has done a very good job lokacin da duk ya sai ma principals motoci kuma ya sa direct imprest
Ana ba su.
ana sa cikin salaries ɗinsu, sai ya zama principal can afford agents da reagents for practicals da wasu abubuwa. Da aka zo gida, sannu a hankali sai waɗannan abubuwa ma gabaki ɗaya aka bayar da su. Now, how do you expect a student to excel in science and technology when there are no practicals? Kaga it's not possible. So I don't know. Even at that length, za ka ga cewa wallahi ba wai don ina cikin system ɗin ba. A number of our sectional heads, a number of our directors, in mun fita waje, Northwest ko national meetings, we were expect we were muna gaba-gaba wajen kawo shawarwari na abubuwa da za su ci gaba. Amma mun zo gida abin sai ya lalace. Sai kwakwalwarka ta rasa ma ce maka to me ke faruwa ne. Mu ne za mu je mu zauna da 'yan Jigawa, mu ne za mu zauna da 'yan Kano, mu ne za mu zauna da wasu har mu gyara musu. UNICEF ta ce ku je ku dibi aikin Zamfara.
Amma an dawo na in practical sense.
Amma an dawo in practical sense is not there.
Ranka da mu ɗauki case ɗin infrastructures.
Yes.
One of the area da ake ganin akwai matsala shine infrastructures namu in terms of education ba su karɓa sunansu ba infrastructures ɗinsu.
Me ya matsala wai?
Now, of course, over the years, there has been infrastructural decay. Na makarantu sun kware, makarantu an kai babu, ba magana primary school ake ba a wancan lokaci. Sai da aka kai wani matsayin da a Zamfara makarantun secondary school na karatu ƙasa. Ko yanzu ka je sama ba a secondary school, za ka iske in za a yi, I was in Maradun.
Recently?
Not recently.
Okay, da daɗewa.
Long before I retired, maybe about 2 years before I retired. So it's about 5 years now. So I cannot say what is going on now. Na je in yi supervising NECO. One seat guda za a yi NECO. Yara biyar ke zaune.
A seat ɗaya?
A seat ɗaya. Dan babu kujeru. Makarantar cikin gari.
To ina ta
Na think of ina ga ta ƙauye. Na san a ƙarƙashin Primary Education Board ita wannan matsala akwai, za a ce kusan babu ita.
Eh, gaskiya tun
Domin saboda gyararrakin da ake da UBEC counterpart funding da na jiha, Da duk aka yi gini sai an sa mai kujeru.
akwai cash flow.
Amma a secondary school, and I think that that was the missing link, Zamfara ta samu matsala. An yi shugabanci na SUBEB da ya canza alƙiblar yadda tsarin yake. Duk da yake UBEC tana addressing ɗin basic education. Basic education kuma ya fara daga primary Zuwa JSS 3 ya tsaya.
primary zuwa JSS3. Yes, tunda akwai kuna da department na junior schools.
To, amma duk da haka nan, mu mun san matsalar mu ta cikin gida. Saboda haka za a je da sunan an yi gini na JSS. Tunda duk lokacin wuri guda ake haɗe.
Eh, na gani.
An yi gini na JSS, amma ba shi ne zai hana SS su yi amfani da shi ba. Tunda harka ce ta ta cikin gida, kuma duk abu guda ne ake ba.
Kuma dai bori guda ake
To daga baya sai wani kishi ya shiga wani shugaba da ya zo, sai ya ga kamar ma dai wancan component na JSS, tunda ba shi ka biyan su albashi ba, saboda haka ba haƙƙin shi bane ba, sai ya zama ya yi neglected ɗinsu seriously, sai some few areas ake ba da attention. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo mana matsala. Amma Dr. Anas, ni nan ra'ayina ya ɗan bambanta da mutane. Despite the infrastructural decay,
Kai, you believe in
nan gwamnati rashin yin abun da ya kamata ne yasa ya yi leading to this. Na taɓa faɗa ma a wannan wuri, UNICEF ta tura all commissioners of education, all SUBEB chairman na Northwest su je waje su koyo good practice. Ƙasar da aka kai su duk ƙasa ce wadda ta yi kowace ƙasa talauci a duniya, can aka kai su, Bangladesh. Wanda came back, ni na kira ɗanka da nake cewa ranka da kun dawo ko da mana me ya faru. Ya ce, "Sama'ila, ka manta da wannan magana." Ya ce, "A to ya dan me zan manta da ita?" Ya ce, "To wallahi ba wani abu muka samu ba a Bangladesh. Abun da kawai muka samu a Bangladesh abu biyu ko uku. Na ɗaya, Bangladesh have got rid of underqualified staff. Babu malamin da bai kamata ya karanta ba a primary school ko secondary school. Za ka iske malami with master's degree yana karantarwa gindin icce. Sannan more importantly, malami ya fi kowa albashi. Duk wani ma'aikaci da ke cikin Bangladesh, malamin makaranta ya fi shi albashi." Ita these are the good practice. Na ce, to ai for long mu a nan da kuka ɗauka ba kowa ba, mun hito da tsarin da jiha za ta getting rid of underqualified staff. We said muna da State College of Education. A lokacin muna da FCET. Declare a state of emergency. Duk lokacin long vacation, Zauna da malaman ganin primary schools. Muna da boarding institutions da misali malaman primary school na GSS, a GSS Tsafe, all malaman primary school na Tsafe local government su dawo nan wurin. Duka all these 14 local government we have in one way or the other in the boarding institution take da za a dawo da malaman primary school.
Unity an ka su zo GSS ko FGC.
Create a time limit. Karantar da su, ka tabbatar da they are sound either to handle ECCD classes because their curriculum is unstructured, ko kuma they could handle primary. Start with, because you are college education, start with a diploma or a certificate course in early child care da sauransu. Sannu a hankali in kwakwalwarsu ta buɗe, they can go for NCE. If they cannot, give a time limit, get rid of them. Gwamnati ɗan jiha ne, ba su kuɗi su je su yi wata sana'a.
Ko kuma ka kai su wani wuri inda za su iya wani abu.
Wanda ka waya da kama. But government ta watsar da wannan abubuwa. Sannu a hankali siyasa ta yi muna babban ɓanna. Shi, I don't know what is the problem. I don't know the rationale. Mai gida Yarima sai ya nemi matsayinmu na daraktoci, mun kai mukamin da 'yan siyasa a various local government ɗin za su yi meeting su kira mu.
Level ɗin ku ya kai.
Level ɗin mu ya kai. Of course, whatever is his intention, it could be very good. Yana ganin a samu kila kyakkyawan fahimta tsakanin ma'aikatan gwamnati.
Experience ɗin ku can come to bear.
To wallahi sai ya haifar da matsala. Sai suka ɗauke mu kiyoshinsu. Sai suka gama to wai su ma ke da right na appointment ɗinka. To suka fara shiga a je a ce an yi JSS ko an yi abin nan, to ga wannan namu ne shi ke taimaka mana. You know what taimaka refers to? Sannu a hankali ilimin dai aka shiga ciki aka yi mummunan ɓata shi. So on the issue of that decay, what I mean is ita gwamnati ai kaga jebi da ya zo babu kujerun. Abun da ya ce muna, shin waye wanda ya kowa talauci a Zamfara nawa zai kashe in zai aurar da ɗiyar shi? Muka ce mai naira 20,000. Ya ce to shine kuma wanda zai iya kashe naira 20,000 yana nihin bai iya kashe naira 3,000 ya sai mu ɗan ɗanai kujera. Ya ce wallahi sai kowa ya je ya. Ni ina cikin wanda suka hito wannan taro suna cewa jebi magana banza ce, giyar soja ce, ba zai iya yi wannan abu ba zai yi. Sai gashi ya yi. Ƙasanmu na da arziki, misplacement of priority. Na sha faɗin wannan. Wallahi ban san ƙasar gana da arziki ba sai ma zuwan wangan maciyatan barayi. Ƙauyen da kwanon makaranta ya tashi guda uku ko biyu sun kasa gyarawa, shine Hilani za su zo su sa masu miliyan 5, miliyan 7, miliyan 12, su ce sun ba su wata guda su kawo kuɗin, kuma wallahi kaga an kawo su, kuma ƙauyen nan ba sato kuɗin suka yi ba, amma su ne wanda suka kasa gyara gambun makaranta ko kwano guda uku na makaranta. So kaga ba halin ababu ba. Sannan yanzu kaga shi Sokoto inda ta ci gaba ta wuce lokacin da Bafarawa ya zo, wadda ba a high weaknesses na Bafarawa, the great lokacin da ya taking over, mafi yawancin ma'aikatan jihar Sokoto ba su ƙaunar Attahiru Bafarawa. Amma Attahiru Bafarawa Allah ya ba shi ilhama ta cewa waɗannan na ƙwaran ya jawo su, still ya ƙara ba su don ya danka musu amana cewa ku 'yan jihar Sokoto ne, ni ɗan jihar Sokoto ne, ni na ba ku amana, ku zo dole sai mun yi aiki tare. To shi mai gida na sha haɗin waga magana lokacin da aka zaɓi Yarima, wallahi har abada ban mancewa kan kwanar Kwatarkwashi ina cikin panel van Peugeot wadda World Bank suka ba mu. Wallahi ana interview da shi, Ya buɗe baki ya ce ba ruwan shi Da cancanta, loyalty ya damu da shi.
cancanta.
Ban san lokacin da kan kwanan nan na riƙe kaina ba, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai matsala.
Because abun da yawancin shugabanni ba su sani ba, mafi yawancin loyalty wallahi minahici.
Karabu.
Dan ɗai yana son ya ci wani abu gare ka ne. Kana sauka, wannan minahikin Allah ne wanda kake ganin very loyal to you, shi zai zauna yana ɓacin kai wa sirrin. This is where a number of shugabannin mu got it wrong. So waɗannan matsaloli su suka yi ta shiga sannu a hankali, suka yi ta ɓata system ɗin, ya zama people no longer have conscience in doing what is right.
Yanzu ranka ya daɗe, mu ɗauki budget. Me yasa ka ga gwamnati ba ta budget, ba ta ba da adequate budget?
Yes.
Ba ta kasafin kuɗi wanda ya wadata ga harkar ilimi. Kuma idan ma an yi, za ka ga daga January to December sai ka ga very few votes, sorry, heads na budget ɗin da suke performing.
Yes.
So abubuwan da ka sha referring to accidental to education.
Yes.
Ba wai genuine abubuwa da za su addressing fundamental needs na education ba. Me yasa kake ganin gwamnati ba ta da interest wajen yin kasafin kuɗi mai inganci ga sha'anin harkar ilimi?
To, kamar yadda ka ce ne, of course the highest budget da muka taba achieving in Zamfara, I think was it time na Mamuda, about 31 ko 32, how we are extremely hailing. Amma ba nan gizo ke saƙa ba kamar yadda ka ce. A rubuce
Amma da 30% ba.
Amma da 30% ko za a ce 26% ɗin da minimum ake requiring an baya a education. But ina releases ɗin suke?
Dan issue yake.
Nan issue yake.
Kuma inda an kai shin su waɗanda abubuwan waɗanda adda direct impact ne ga ilimi.
Yes, kamar yadda kai kotun ina ratili, ni ma ba ni ba ne ba. Mai gidana ne Aliyu Anka, Allah Ubangiji shi kara mashi lafiya, yake cewa release din ma are releases to accidental to education. Misali, of course, za ka iske 60% na release din magana feeding ne.
Whole school renovation inda aka ba da kwangila.
To, ko kuma school renovation. To, in ka zo, tabbas yaro ya ci abinci mai kyau, ingantacce, zai ƙara mai lafiya, zai ƙara taimaka mashi bayar da himma. Amma ainihin shi tuwo ba shi a abinci ba, ba shi a ilimi ba. Ciyar da yaro saboda ka raba shi da ubanai, shi yasa ya zama wajibi ka ci da shi dan ya je ya karatu. Ultimate goal ɗin ƙudurinka na karatu ne. Ai ka ganin ma muka samu matsala. Yanzu in ka dibi, in ka cire program na Ilimi Garkuwa da UBE ke yi,
A gidan rediyo.
To sai ka ga wancan da Feeding Commission ke yi har ya danna wannan. Kullum an ka je makaranta, abun kunya, mi aka baka, mi kuka ci, Wace godiya aka yi mai girma gwamna?
Ni an ka Wace godiya za ka yi?
Ba mi aka karantar da ku ba, mi ka gane, mi abu ka gane ba, wani malami ya shiga aji, wani abu bai shiga ba. Waɗannan su ne tambayoyin da ya kamata a tambaya a makaranta, ba wai a fara tambaya wani ka ci ba kuma an tsaya nan. Sai in bai yi karatun ba sannan za a gane ko rashin abinci hana shi yin karatu. To gini kullum yana haɗi, ko da muke ganin gwamnatocinmu kamar ba su yi mana adalci, as far as gini is concerned, wallahi in ka je kudu za ka yaba ma wasu daga cikin gwamnonin arewa da ya trying, kamar musamman wajen ɓangaren UBE ɗin nan, wajen gyara primary schools. Ba magana gini ba ne, magana quality of instruction. Shi superstructure ɗin malami, unfortunately har yanzu gwamnati ta ɗauki cewa tana iya gyara ilimi ba tare da malami ba. Because ni kullum abin da nake tunani, idan har kana son ka gyara ilimi, duk abin da za ka sa ga ilimi, idan shi superstructure malamin baka canza mai ƙwaƙwalwa ba, ya zama he is committed to aiki ne, To sai in ga kayan aikin banza.
To kai aikin.
Duk gyaran da ake yi, ai yanzu misali, Cikin yanzu misali cikin garin Gusau yanzu, alhamdulillah, mu je nan Dan Turai ko Ingila, ka je ka ga makaranta irin ta Dan Turai, kana kallon Dan Turai. Ba shiga cikin ajin, akwai abun a zo a gani cikin ajin? So kaga bai ansa ba. Amma ka je kudu ko mu nan wurin, yayyanmu da suka yi karatu GNI schools, ai a ɗakunan adada suka yi, kuma they were doing well. Katsina na da wani abu wanda mu ba mu da shi. We sold the idea to lokacin Yarima, but unfortunately it could not see the light of the day. Lokacin da Professor Ismaila Tsiga yana commissioner na education na Katsina State, lokacin kuma funding din was fairly good to local government councils. Ministry of Education ita da plan na a comprehensive junior secondary school. They were expecting every year local government su yi two junior secondary schools.
Sabbi.
Sabbi. Ku za ku ba 'yan kwangilan ku, amma mu za mu yi surviving quality. Sai mun yarda second installment ku dinga biyan 'yan kwangilan. So a wannan lokaci kaga Katsina with 34 local governments in just one year suna da 68 brand new junior secondary schools. Tun kayan su buɗe su, sai ya gama makaranta an gina ta babbarta ta shekara guda kamin Ministry of Education ta buɗe. Mu ko matsalar da muka samu, ba mu ma yi junior secondary schools ba, sai muka koma muka ta kai carve out.
A raba.
A hilin primary ake junior secondary school, aka koma have a bread, kowa bai koshi ba.
Wani kan jinin dan ga junior ga.
To dan ba har gobe ina gayi, ina mu mutanen dan ba, ina mu mutanen dan ba gori. Ma Dawakin Gusau ga yanan, Allah Ubangiji shi ƙara ba shi lafiya.
Wadatu.
A Tahiru Shehu, wannan Shehu, subhanallah. Madawaki shi yana director planning na board, Ɗahiru Shehu.
Ɗahiru Shehu.
Yana director. Wallahi ina ES Gusau, mu muka yi tsaye aka kasa sayar da wurin. Local government da wasu institutions ba pressure da ba su yi ba, suna son a saya, su sayar da wurin domin a yi hilaye a ba mutane su gidaje. Ɗahiru Shehu ya bani goyon baya, muka yi tsaye, Aliyu an kai taimaka mana. Da pressure ta yawa, ginin wancan da ka gani ƙarshe, wallahi ba ma ginin Damba ba ne, ginin wani wuri ne aka yi diverting, aka zo sai muka kai shi ƙarshen hilin, muka yi ginin can, aka zo nan ƙarshe aka yi toilet, suna mu ga wanda zai zo tsakiya ya ce zai abin nan. Nan ne Allah ya taimake ni, Allah ya taimake mu, wannan hilin na Damba ya tsira. Yau gashi Allah ya sa ma har ya koma wajen makaranta, da ma ko babu shi.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki. Super injin oil yana sa ƙarfin injin. Bagsa Super Oil na kai shi ne na.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin mu nake magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne Dan Fodiyo, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne. Mutane su fahimce mu, kuma biyan haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura habba
In bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya a jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba.
Mutum uku ɗin da ya ce.
Mutum uku. To ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi. So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na yana zuwa nasu. Ba abin da ya canza.
Kalaman gwamnan Ondo ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da ya da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu.
Na'am.
Kano sun tabbatar da wannan zargin. Amma da yadda members na NEC da 'yan majalisa shi yasa ake yi
Kwarai, to ai shi Buhari bai zartar da hukunci personally on his own ba.
sai da ya tuntuɓi.
Sai da ya tuntuɓi National Working Committee suka zauna.
To su jayayyar su shi Mai Malaba ya tuntuɓa da ya yi abin da ya yi.
Ina zo ai sai da a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abun ba, legally ya yi shi.
Shi a jayayyar da sun ce masu
Duk miyagun makamman da aka shigo matu da gudu shi ka shigo da shi da an haye nan wurin. Da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashibawa Mashima da ke
Likita ya diba ka yi diagnosis naka. Wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level ɗin irin malaria da aka gare ka, plus 2, plus 1, a'a ma bata ma kai plus 1 ba. Ko wani akwai irin maganin da za a bawa.
Yi ma summarizing abin da na fahimta, ita gwamnatin gaba ɗaya tana ta yadda al'amuran ta ne on trial and error.
Kana jaddada yawan gaba.
Wato in shi wato tana yin abu ne sai bata san abin da za ta sa ba sai ta aikata sannan abin ta gani cewa abin na yi ko bai.
Amma dai a Hausance bisa kan mai tsotsa an dace shi.
Bisa kan mai tsotse. Bisa kan mai tsotse.
To, ranka ɗaya wanga shi ya kawo na issue da commitment na stakeholders.
Yes.
A yanzu ire-iren wanga issue waɗanda ya kamata su taimaka ma ilimi, su za su ƙoƙarin su yi wa ilimi jakka baya, because wanda ce yana so a saida mai harabar da ya kamata a gina makaranta, to kaga ba magana taimako ilimi ba.
Yes. Yes.
Wai me yasa kake ganin stakeholders ba su da commitment ga harkar ta jibanci sha'anin harkar ilimi? Kuma inda ce stakeholders across board, educational elite, traditional rulers, dukkan su iyaye.
Yes. To, kamar yadda ka ce duka gabaki ɗaya, bari Sarkin Katsinan Gusau Marafa ɗan Baba, Allah ya ji kanshi da rahama. Wallahi experience ɗina na wuraren da na yi sakataren ilimi, wannan dattijo Allah ya ji kanshi da rahama, ina yaba mashi 100% akan yana ɗaya daga cikin very few da na samu inda masarauta ba ta da hannu wajen sayar da hilayen makarantar firamare.
Sai a kusa.
A Gusau yana ɗaya daga cikin waɗanda na samu wannan wurare. Wanda ya tsaye, akwai dattijo da aka tabbatar mamma malamin shi ne yana da hannu cikin rikicin da muka yi na suna son su canye muna wani hili a nan cikin gari. Wallahi dattijon nan ya tsaye aka ba mu hilin. So ni abun da na ɗauka, generally leadership amma leadership can change abubuwa. Babu sanctions. Ai yanzu abun da ya shahi ilimi, ko soja ko ɗan sanda, ana zuwa ana yin indigene na banza. Ɗan Ibira ko ɗan Kaduna ko ɗan ina ne ya zo ya yi amfani da institutions ɗinmu ya saye indigene ya je yana biyarin ne ɗin jihar Zamfara. Kaga commitment ne abu.
Babu.
Kuma babban abun da ya kawo rashin commitment, babu sanctions.
Da kuma ruwa.
Mai unguwa nawa ne ka cire Ko hakimi nawa ne an ka cire, ko emir nawa ne an ka dakatar akan an kama su da scandals ɗin fake indigene?
Tunda suke bada.
Now, in aka fara checking nan, wallahi gobe wani ba zai iya yi ba. So in ka dawo matsalar ilimi, ɗan ɗan Sama'ila Mudi, saboda ɗai ina sakataren ilimi, ɗan ɗana ya yi kwance cikin garin Tsafe gindin inuwa, kowa na ganin shi, ya ƙi zuwa ya karanta, kuma a ƙyale shi. Daga nan ya ɓata wasu, domin malamai kishi ke gare mu. Malami bai yiwa ya ga cewa shi yana zuwa makaranta, wane bai zuwa, har ma nan shi masa yana neman ya matsa.
wanda bai zuwa,
So kaga overall commitment din 'yan siyasa, ba tunaninsu wasu daga cikinsu ya za a yi a samu ci gaba. A shi in dai yaro ne duk bala'in da ya dole a ƙyale shi. A'a, matar shi ce dole a ƙyale ta. A'a, surukin shi ne dole a ƙyale shi. Ko dole a mai masa, ko da ɗan iska ne bai yin aiki. Ya kama kullum ina haɗa ma jama'a. Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama, Sardauna. Ai da ya tashi ya kawo muna ma'aikatan ilimi, zuwa ya South South da ma Yarbawan da ba a shiri aka ɗauko su, su suka karantar da mu a primary school, kuma they were dedicated. Marigayi Sarkin Gwandu yana faɗa ma Haruna Rashid, Allah ji kanshi da rahama, yana faɗa ma kan shi ma, Allah ji kanshi da rahama, kyauta ba wanda kake so, aiki ba mai iya shi. In kai haka ka huta. Ilimi ba wurin da za a sa mai siyasa ba ne. Idan har Manzo sallallahu alaihi wasallam, duk da ƙiyayyar da ke tsakaninsu da kahirawan Makka, za a ci su da yaƙi, a kama wasu daga cikinsu, kuma a ce su ilmantar da ɗiyan musulmai a Madina as part of ransom ɗinsu na a sake su. Don me za mu ce mu? Ina tuna ina sakataren ilimi, akwai wani har yanzu yana nan da ya rita, Rafael Uzo, kabila na kai shekara ne karantarwa, headmaster. Wallahi doctor, ko da gadar Gusau ta kare, Rafael Uzo kullum sai ya je makarantar Kara.
Kullum.
Kullum sai ya je makarantar Kara. Yaran Gusau na kwance gida ba su zuwa aiki. Amma could you believe, ina zaune office kawai sai ga ɗan Hisba. Nan kada akwai matsala. Na ce, wace irin matsala? To rahoto ya zo muna ka kai malami makarantar Karal, ya mai da makaranta coci, yana sai ya mai da mutane kiristoci. Sai ne dariya. Da kaɗai ya kake wani shi yake aboki na ne ɗaya. Na ce, malam ce, na ce billahi lazi la ilaha illa huwa ƙaryata. Na ce kai tun da ka ce ma rahoto ya zo ma ka je ka gani? Ya ce a. Na ce to alhamdulillah. Yanzu kana iya bani kwana 3 ka dawo? Ya ce yana iya bani kwana 3 ka dawo. Na ce to yanzu na ba kwana 3 ka dawo. Na aika aka kira hakimin Karal, aka kira limamin Karal, aka kira wasu mutum uku daga Karal, su biyar suka zo ofis. Yan Hizba suka zo su biyu.
Rana na uku ɗin.
Rana na uku. To, mai gari, kaji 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 labarin da muka ji daga yan Hizba. Mai gari ce inna lillahi wa inna ilaihi, ce ranka da wallahi ba gaskiya ba. Tun da kake kai muna malami, mu baka taɓa kai muna malamin ƙwarai ba irin shi.
To.
To yan Hizba, ina kuka samu labari? Ga wani masinjan kotu. Masinjan kotu, yaran Gusau ne muke kaiwa su karantar Karal, ba sa son zuwa, ba su son yin noma. Saboda haka gonan makaranta haya ake bashi sufurinta shekara 2, shekara 3. Sai ka tayar da hidima masa ka ji ma sabon rikici. Amma Rafael Uzo ya zo yanzu ya tare Karal, noma gonar yake son yayi. Ya hana shi haya yana noma gonar, to bari ya je ya kullo mai sheri. So inda Allah bai taimake mu muka ce a bincike ba, da jin 'yan Hizba sun kawo ƙara muka yi transfer, mun cutata mu ilimi. Kuma mun cuce dan ɗaya yana kabila bayan kuma suke aiki. Mafi yawanci zaka akwai wani gari nan Gusau, na manta sunan, wallahi FTS.
Wannan parent teachers scheme.
A yayan shi ma dawaki minista Tenten shi yayi lokacin yana ƙaramin minister of state a Federal Ministry of Education, shi yayi abin da suka kira special project, aka gyara makarantar gari. Na kai musu 'yan mata guda biyu ƙabilu, kuma suka yadda suka zauna a wurin. Wallahi suka fara gyara ilimin wurin. Amma wasu matsaloli suka shiga daga baya dai abubuwa ya lalace, yaran nan suka tashi suka tafi su. So commitment na jama'a, idan gwamnati ta yi providing the right leadership, kullum abin da nake faɗi, ko da babu da kuɗi, duk ƙauyen da za a ce a yi mashi primary school, sun zo suna buƙatar mu yi masu primary school, sun zo suna buƙatar a yi masu JSS. In har da gaske suke, we should have our conditions.
Ƙwarai ko.
Why is, I don't know, partners, abin da suke cewa kenan, why is the commitment na al'umma wuri?
Commitment naka.
Shin ana cewa yanzu, Dr. Anka, akwai ƙauyen da ya cancanci a mai primary school da zai ce mani bai da arzikin da zai tara jama'ar garin nan su yi ɗakin adada guda biyu, su rihe da kwano, su rihe da haki, illa su yi mai filistar siminti daga ciki?
Ko malami zai zauna.
Akwai ƙauyen da bai da arzikin da zai haka?
Babu.
Akwai shegen da zai zo daga kudu ya ce muna bai iya zama wurin? Ai mun ga irin yadda gidajensu suke.
Ai ba kudu ba, ko daga nan.
To, Turawan da suka zo suka yi muna mulkin mallaka, gidajen da ake cewa na bariki inda DO da Turawa suka yi zama, ba ɗakunan haki ba ne ba kuma suka zauna? Sai yanzu bakin mutum zai ce bai iya zama wurin? Ai one of the major problem we are facing is that malami ya ce maka babu wurin kwana, ɗakin adana bai iya kwana at least for 5 days da zai karanta ya dawo. Sannan idan jama'ar garin suna kula da shi, marigayi yan Doto Habibu, Allah ji kanshi da rahama, I sold this idea to him, but unfortunately it was late, gab da rashin lahiyar shi sai ba a aiwatar ba. Cewa ranka ɗaya, zakka da waƙahi da kuke bayarwa, kowane ƙauye zakka su tun da can suke bayarwa, a ce da ma district head, kowane district head su mai da shi an annual event, a gano malamin da ya yi kowa hazikanci, headmaster da ya yi kowa hazikanci, principal ɗin da ya yi kowa hazikanci, these three people ku ba su zakka, ai sun cancanci zakka. Dan wannan kyautar da za ka yi mai, think of abin da zai yi, ya gane jama'a sun sa ido gare shi, ko da daddare sai ya kira yaran ya masu extra lesson in ya gane ana kula da shi. Amma jama'a ba su kula ba, ko in ko oho, Alhaji mai ma ilimi ne, hankalinka zai tashi, wai an maɗiya ta yi demotion, wai amarya ta turo shi ta mai da hankali, wai ya zo dan mi za a maɗiya shi demotion? Da ya ko gida ta wuce da ya amarya an mata demotion, za a rikita mai gida. This is a pressure we have. So idan gwamnati tana sanction, kuma misali mai girma gwamna sai ya ce to he wants to create competition na gaskiya, ba irin wancan competition na karya ba. Shi ma annually ya gane wace ce the best emirate. Kaura is one of the best in terms of taimaka ma ilimi. To wace ce the best ta producing the best result, gwamnati ta yaba mata da kuma ba ta kyauta. We create a healthy competition. There should be from time to time within the local government, within the emirate, within the state, annual quiz competition da debate competitions, wanda nan ne za mu gane in ilimin na gaskiya ne, ba wai exam an zo an rubuta ma yaro ya yi copying, aikin banza ne. Amma do you want to tell me you cannot memorize quiz? I could accept you can memorize debate, but you cannot memorize quiz.
Magana ce ta ya an jeho ma in ka sani ka.
Yes. If the examination board is working very well, I'm happy that the examination board is created, but za a bata ta aikin ta?
That is the issue.
That is the issue. Examination board, ita za ta centrally, ita za ta exams. From JS1 up to SS2. Yaran da ta yi demotion cannot find admission anywhere in the first state. In ya ƙi yadda ya zauna nan wannan makaranta, sai dai je private school. Because tana da register, ta san number, ta san yaran da ta yi admitting primary one a Tsafe, ta san yaran da ta yi demotion. Gobe ma a dawowa an yaro 50 an ma biyar demotion, wai principal ya je form 2 ya ce maka kuma sun koma 50.
50. Kaga kowane crisis na WAEC ne ko.
You can solve the problem from your from this. Sannan da zarar yaro ya tafi performing low, an ga misali yaran GSS Tsafe, business education, they are not doing well. Exam board will write to quality assurance. Quality assurance su je on the spot checking. So gane malamin nan methodology abai da ko matsalar yaran ce ko menene, what is the problem? Sai a address din shi there and then. Idan malami ya san ana bibiyar shi,
To zai tsaya abin da ya
shi kanshi zai tsaya ya bana. There should be systematic reward and punishment. Of course ilimi is expensive, but gwamnati yanzu kuɗin da take kashewa ga security because of its inability na ta dibi harkar ilimin, bai nuna mata cewa is by far cheaper ta addressing ilimin ba than ta yi addressing repercussions na matsalar ilimin ba.
To secure the people. Ƙwarai.
Malamanmu a zo, like the example I always give, I'm happy with wancan idea na wanda su Dr. Mika'ilu suka kawo na this rana policy, reading and numeracy, because ya yi achieving very good result. Yanzu akwai wani new project, because Rana has wind up, akwai new project wanda is only applicable in Kaduna,
Eh, na ga su Rabi'u Sambo suna cewa.
Jigawa da Kano. Ina cikin national master trainers ɗinsu. Su kuma they have gone beyond Rana, sun shiga har mathematics. Bayan literacy component kuma akwai maths. Now, the unique thing about them is scripted lessons. Tunda ilimin ga ya lalace, malamai with the paper qualification, but babu capacity to deliver.
Babu.
So, an sauƙaƙa ma malami, an mai scripted lesson. Ga abun da za ka rubuta in ka shiga cikin aji, ga abun da za ka ce, ga abun da za ka yi, ga abun da yara za su. It has seriously minimized pressure on malami.
Malami.
Training da training da retraining da kake mai on what to teach ne, ba on general concept ba ne ba. So the government, with people like Dr. Mikailu around, I believe extending these scripted lessons beyond Hausa, beyond maths, will not be a difficult thing.
It will not.
Kuma is not going to be, kamar yadda gwamnati ke ɗauka, very expensive thing. Because there are some scripted lessons abroad on those things is simply to bring them and domesticate them. So kaga in ka kira irin su Dr. Mikailu da suka kidai wannan vast experience na waɗannan abubuwa, aka zo aka yi putting hands together, abu ne wanda za a yi fashion. Ba wai sai ka zo ka ce, like I was telling Jangebe, accepted ilimi ya yi bala'in lalacewa. Sometimes in ka kira gwamnatota ko policy makers ka ba su cost of yadda za a gyara, sai hankalin su ya tashi, ƙarshen ta sai su watsar da. Amma ina za ka fara?
You need to start somewhere.
What I told Jangebe when we were posted out lokacin aka yi Shinkahi. When we went to Shinkahi, sai na ce ma Jangebe, let's be systematic. We can ba mu iya gyara abu rana ɗaya.
Matsala ta yi yawa.
A nuna ma ES aƙalla da farkon zuwanka ya za a yi ka samu primary school, let's say uku kawai, that you are 100% sure cewa teaching and learning, karantarwa da koyo suna faruwa a wannan makaranta. In ka gyara waɗannan guda uku, sannu a hankali sai kai moving wasu wurare. Of course, I met serious opposition, but I'm happy Emir na Shinkahi ga nan da rashin Allah ya jikan Allah, Allah ya kara mashi lafiya. Galadima has given me, despite the fact that ana ɗaukar Galadi ga yanda yake, ya bani cooperation. Lokacin da na je Guraguri Primary School was doing well. So I decided, okay, Guraguri is stable. Sai na ɗauki headmaster Guraguri, sai na kai shi ɗan dago suke kiranta, is their central primary school dai, maybe sunan na ɗan manci. Malamin da headmaster da a makarantar limamin ma wani masallaci ne, ba inda bai je wajen 'yan siyasa ba, don me za a ɗauke shi?
Na ya kasu.
Na yake so. An iske chairman na local government, an iske Marafa Shinkahi, an iske Galadi, Galadi Kori, Magaji da mu.
Magaji da mu.
Na ce, na yi dariya. Na ce ba ni da matsala. Yanzu ina ya ɗauke muku shi, amma na kashe Shinkahi wallahi. Don wallahi ba aiki yake bai san komai ba. In son samu na ne ta mai gida na Aliyu aka da aka put pressure on him kan wani daga cikin mu ana sa a kai shi wani wuri a ES. Ya ce to wallahi ni in son samu ne nan cire shi ma ES. Wallahi ba ma ko ES bai kamata ya yi ba. Ba wai in kawo shi inda kuke so a kawo shi ba, bai ma kamata a yi mai ES ba. So that was what I told Galadi, wallahi in headmaster ke so na ƙwarai, wallahi bai kamata ka mai a yi mashi ma headmaster ba. Wannan yaron dan Shinkahi ne, ba dan Shinkahi ba. Ya san abun da yake because yana bibiyar lessons ɗin malamai, yana zaunawa da tare da malamai, yana haɗa malamai tare da elder experienced teachers suna taimaka musu. Teaching and learning is improving. So I'm happy Galadi understand me. Emir understand me. Chairman understand me. Suka bashi. But unfortunately, when I left Shinkahi, nauyina ne yasa aka ƙyale shi.
Sai an mai da shi can.
Still dai aka cire shi. Kai gabaki dai ma aka cire shi da masa, aka ce shege dan ma PDP. Yanzu Allah ya wanke shi. Ina tahiya da suka yi mashi haka, Jangebe ya gane quality din shi. Ya zo ya mai ya sunan mentors ɗin da suke kiransu, aka yi mai wani mukami. Daga baya yanzu shine sakataren ilimi na Shinkahi.
Presently.
Presently shine sakataren ilimi na Shinkahi. One of the best brains. So, yaya uwayenmu, yaya yayyenmu
da masu mukami.
Da masu mukami a kowane ƙauye suna da matsalolinsu. Su zo su gane, wallahi idan ƙasar ga muna son ta ci gaba, to sai mun inganta ilimin. To in kuma za mu inganta ilimin, wallahi sai mun cire son zuciya. Duk yaron da ke iya yi a bashi. Ba maganar matata ba ce. Mutanen mu abinda abba su sani ba, wannan governance ɗin da muka taru muka kashe Zamfara, muka tura yara aikin gwamnati ba su aikin suna cin kuɗi na banza, ya kashe masu zuciya, ya ƙara tabbatar da su cikin talauci saboda haramun ɗin da ake ci a ciki. Ba yadda za a yi ƙwaƙwalwar mata ya Allah zai ƙyale ka kana cin haram. Yara kana cin amana yara. Secondary schools ɗinmu an san malamai wanda za su je su yi zaune kawai cikin staff room. Principals knows them because some of the principals don't even have conscience. Inda za a ce yanzu Dr. Anas ta kai ga lalacewa, primary schools and secondary school prefectship is on sale. Malamanmu can da za a ga cewa duk yaron da suka yi health prefect, insha Allah will surely end up in the health sector.
Because an gano wasu traits, wasu capabilities, wasu hikimomi da Allah ya basira da ke ga wannan yaro ko yarinya a wannan wuri, sai sa aka bashi wannan wuri.
Duk labor prefect za ka aikin kaki
Za ga shi zai je koma aikin kaki. To amma yanzu tunda an gano a dan kansila ake son a ba, ko dan ciyama ake son a ba, ko dan wa ake son a ba, to ya za a yi abu yake? How do we fashion out rayuwar ta? Gyaran in aka yi shi sannu a hankali. One of the presentations da muka ba gwamnati yanzu, misali science schools, of course, despite our population, wallahi Dakta, in muka ce we want only two science schools,
Model one.
Sunan model na gaskiya, only two science schools.
Shi model one Masu kyau.
Ka ɗauki kawai, doctor, two science secondary schools ɗin da kuma mai maintaining admission policy despite the pressure na population, mu ce kawai yaro 70 each class za mu ɗauka. Two science schools, every year muna da yaro 140 coming out.
Like, it's a large number.
We are sure na quality of instruction. Da zarar we are sure of the quality of instruction, mun san learning outcome will be high. In Allah ya yarda, 140 ɗin ga sai mun samu 30 likita, 30 Injiniya da sauransu.
Sai mun samu likita, 20 engineer. So multiply in the next 10 years.
Multiply In the next 10 years, sai mu koma irin yadda Kwankwaso ya yi, we are not addressing market in Zamfara, we are not even addressing Nigerian market, we will be addressing the world market. Ina za mu kai yaran?
Kano na yanzu suna flying abroad, international routes.
Ba sai ka ce okay, kowace emirate sai na mata science, duk su koma science din banza su rushe.
Haka yadda za mu ja aka da wannan dogon muhawara a nan. Muna godiya dai, matsaloli ne dai ga su dukkaninmu mun jiya a jiki kuma mun tabbata akwai su. Kuma wani wannan tattaunawa shine domin a zaburar da mahukunta su fahimci inda suke da kasawa, su ma stakeholders su fahimci cewa abin nan ya yi ƙarin gwamnati, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a kawo ƙarshen wannan matsalar. A madadin shi bakon namu da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka da ke ce muku masu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.